Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tattauna game da yaƙin Palestina da Yahudawa a karo na 384. A wannan karan za mu tattauna game da bijirewar da Hamas suka yi na ba da amsa game da matakai da sharuɗa da shawarwarin Trump na kawo ƙarshen yaƙin Gaza guda 21, wanda suka hada da Hamas su miƙa makamai su fice da Gaza a yafe musu, suka hada da su ƙyale hukuncin Gaza ga al'ummar wato hukumar Palestinu, Amurka za ta hana wato Netanyahu mamaye yammacin gabar tekun Jordan, za a kaza, za a kaza, za a kaza. Duk mun yi tsokaci akan wannan har sau biyu a cikin shirye-shiryen mu, banda kuma a cikin shirye-shirye masu zaman kansu, banda kuma ɗan tsokaci da muke jefi-jefi a cikin wasu shirye-shiryen. To a yau ne rahotanni ke yawo cewa Hamas sun yi watsi da buƙatar Donald Trump ta su ba da amsa cikin kwanaki 3 zuwa kwanaki 4. Wanda Trump ɗin ya sanya haka a cikin jallayi cewa idan har ba su ba da amsa a cikin wannan kwanakin ba, wani mummunan abu zai iya biyo baya. To sai dai Hamas ɗin sun yi watsi da wannan ƙuduri, inda suka ce kwanaki 3 da aka ba su ba zai ishe su ba, da haka suna buƙatar ƙarin kwanaki domin su yi bincike game da waɗannan shawarwari don ganin sun fitar da matsaya wacce ita ce maslaha ga al'ummar su. A cewar ɗaya daga cikin jagorin siyasar Hamas, barazanar da Trump yake musu ba za ta hana su aiwatar da abin da suke gani shine maslaha ga al'ummar su ba. Ya faɗa kan a wata zantawa da yi da Al Jazeera. Abubuwa muhimmai guda biyu waɗanda suka fi ɗaukar hankali a rahotannin yau game da yaƙin Gaza batutuwa ne guda biyu. Batu na farko, batun ƙwace jirage na wato Sumud, wato jiragen nan na wato agaji waɗanda ƙasashen duniya suke taso su daga ƙasashe mabambanta domin kai agaji Gaza, wanda a cikin satin nan, ko in ce a satin da ya gabata, tun daga farkon sa ana ta cece kuce a game da wato Isra'ila tana ta ƙoƙarin haramta Falasɗina waɗannan kayayyakin agaji. Haka zalika watan da ya gabata abubuwa sun wakana na kai hararen Isra'ila akan waɗannan jirage. To rahoto na ƙarshe ƙarshe wanda ya janyo cece kuce shine ƙwace wasu daga cikin waɗannan jirage da ƙoƙarin tarye sauran. Duk da wannan yunkuri da haramtacciyar ƙasar Isra'ila ta yi, waɗannan jirage sun ci nasarar kaiwa, wasu daga cikin sun ci nasarar shiga cikin Gaza, wanda hakan bai yi daɗi ga Benjamin Netanyahu da mambobinsa ba, har sai ta kai ga wato fitinan nan Ben Gvir, ministan tsaron Isra'ila, ya fito yana suka, yana faɗin kalamai marasa daɗi na jin rashin jin daɗi da bakar hasada ga al'ummar Falasɗinawa, ya aka yi abinci ya kai gare su. Ba shakka wannan ƙarshen ƙiyayya kenan, kuma wannan yana ƙara fassara wa duniya manufofi na Alƙur'ani da ya cusa mutane kin waɗannan mutane da bayyana wato yadda ɗabi'unsu suke. Ala ayi halin, ba wai zaluncin addini ne yasa addini yake faɗin kaza da kaza game da su ba, a'a, halayensu ne da irin ɗabi'unsu, wanda duk inda wani ya kai da ba su kariya da ganin cewa abin da aka masa an tsananta musu, to ya jira zuwa kansa. A da can kana karanta tarihin musulunci ko kana karanta Alkur'ani, wani zai iya jin kamar an yi tsauri, me suka yi haka kawai? To yanzu gashi nan, domin abubuwan da suka faru a baya na ɓannonin su in an faɗi wani ba zai yarda ba. To amma yanzu ayyukansu suna fassara hakan a wannan lokacin da shubuhohi suka yawa. Da haka da abin da ga Allah ya akwai hikima, ko ba komai waɗanda aka kakkashe hakan ya zai musu shahada, hakan nan waɗanda suke da saura imanin su ya ingantu, waɗanda suke da imani akan abubuwan da Qur'ani yake magana game da waɗannan mutane, wanda yake da kokonto shubuha ta kawo a zuciyarsa, sai da wanda Allah ya rubuta masa halaka shine duk abin da zai gani ba zai yi imani ba. Mutanen nan ba sa ƙaunar musulmi ko kaɗan, ba sa ƙaunar kowane irin wato balarabe. Da haka suna baƙin ciki da ɗan abin da ya ƙarasa, suna ta ƙoƙarin hana shigar da sauran. Duka wannan ba wai dan sun fi kowa ƙarfi ko tanadi a duniya ba, a'a, su masu uwa a gindin murhu ne. Ƙasa ɗaya tilo wacce ta naɗa kanta shugabar ƙasashen duniya, kuma ƙasashen duniya suka rena kansu wayo, suke mata biyayya saboda jarabar son duniya da ƙin mutuwa, wanda da yawa daga cikin su ƙasashen musulmai ne. Tana kallo tana ji ana haka, ita ce ta ɗaure wa Isra'ila ɗin gindi ta komai akan idanta da kulawarta, kafin Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ta nuna mata ba ku isa ba, ni ne mahalicci mai komai, ni kadai ne nake sawa a yi tilas, kawai ina ba da lokaci ne ga wanda na so, idan lokaci yayi zan yi uquba ga wanda zan yi haka. Shine abin da aikin Ubangiji Subhanahu ta'ala zai gaya musu a aikace idan lokaci ya zo. Muhimmin abu na biyu da ya fi ɗaukar hankali a yau shine taurin kan Hamas, inda Hamas ɗin suka fitar da sanarwa kamar yadda rahotanni suka fito daga kafafen yaɗa labarai mabambanta da bidiyoyi da sautuka da rubuce-rubuce, Daga ɓangaren Hamas ɗin suna yin watsi da buƙatar Hamas na su fitar da matsaya ta amincewarsu game da wato waɗannan sharuɗa da Trump ya bijiro su guda 21, waɗanda su ne za su kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Inda ya ce musu kwanaki 3 nan ba a halatta musu su haura su ba, kwanaki 3 ne zuwa 4. Suka ce ahir, ba za mu karɓi waɗannan kwanaki a matsayin kwanakin da za mu bibi waɗannan abubuwa ba, mun dai karɓa daga yanzu, wanda hakan yake musanta abin da a baya aka ce an ba su sun karɓa, kamar da suka ce ba su ga wani daftari ba. To a ƙarshe dai an kai daftarin sun kuma karɓa, sai dai sun ce akwai duba a ciki. Sun fara duba shi, sun fahimci akwai matsaloli, da haka akwai gyare-gyare, akwai abin da za su iya amincewa, akwai abubuwan da ba za su ainihin amince da su ba saboda sun ci karo da maslahar al'ummarsu. Hakan ce ta sa Hamas ɗin suka fitar da sanarwar suna buƙatar a ƙara musu lokaci domin ci gaba da bibiya da nazartar wannan daftari wanda yake ƙunshe da buƙatu na wato Trump, waɗanda su ne sharɗa na kawo ƙarshen yaƙin Gaza. A wata zantawa da BBC ce da Sayyid Muhammad Nazzal, ɗaya daga cikin jagorori na siyasa na ofishin siyasar Hamas, ya ambaci matsayarsu da lokacin da zai yiwu su amsa wannan buƙata.
إن حركة حماس تسلمت مساء يوم الاثنين 29 أيلول سبتمبر الماضي.
Yake cewa a ranar Litinin 29 ga watan Satumba da ta gabata, Hamas ta karɓi daftarin matakan kawo ƙarshen yaƙin Gaza wanda aka jingina zuwa ga Donald Trump. Tun a rana ta biyu, wato ranar 30 ga watan Satumba, Hamas ta fara
da sauran ƙungiyoyi waɗanda suke tikewa zuwa da ita, wanda ya haɗa da
na wasu daga cikin mutane waɗanda suke muhimmai, waɗanda suke masu cin gashin kansu daga cikin Falasɗinawa, tare da tattauna shawarwari da ƙawayenmu na ƙasar Qatar da Egypt da ƙasar Turkiya. Tabbas Hamas suna nazartar wannan ƙudurin da kyau ba tare da duba da wasu guraren dubawa masu yawa ba. Zuwa wani lokaci ba mai tsayi ba, Hamas za su sanar da matsayarsu insha Allahu ta'ala kan waɗannan matakai na Amurka, kuma sanarwa za ta kasance ne a fili. Za mu fitar da matsayar da ta dace da mafi muhimmancin maslahar al'ummar Falasɗinawa, wacce ta dace da jigajigai na samar da mafita game da lamarin ƙasarmu Falasɗinu. Muna iya karɓa, muna iya ƙin karɓa bayan nazartar wannan daftari, kamar da Bature ke cewa "take it or leave it", ka karɓa ko ka yi watsi da shi. Mu dai kawai maslahar al'ummar mu shine abin da waɗannan tattauna tamu take so ta tike zuwa gare ta. Amma barazanar da ake ji daga wajen Donald Trump da jami'ansa cewa ƙin amincewa cikin waɗannan kwanaki da ya ba da, kwanaki 3 zuwa 4, tsallake jan layi ne. To ai mu ba za mu taɓa karɓar abin da abu ba sai abin da ya dace da maslahar al'ummar mu, wacce al'umma mace da ta share sama da shekaru 2 ana yi mata kisan kiyashi. Ba zai yi a yi sakaci da haƙuƙuwanta ba ta wani ɓangaren, ta ɗaya ɓangaren kuma a ci gaba da yi mata kisan kiyashi. Da haka a wannan tattaunawa muna so ne a dakatar da kisan kiyashi ga Falasɗinawa gabaki ɗaya. Taimaka masu kallo, Allah muku rahama. Bayan sauraron tarjamar shi Muhammad Nazzal, ɗaya daga cikin manyan jagorori na siyasar Hamas, wanda ya faɗi matsayinsu shine wato ba za su yarda a tarsasa musu su ba da amsa a lokacin da ba su so ba. Yi musu barazana ba za ta yi aiki ba. Da haka tunda abu ya shafi jinanan al'ummarsu, kamar yadda maganarsa ta ƙarshe ta nuna, ba abin da za a yi wasa da shi ba. Ta za a isa amince da abu waɗannan sharuɗa ba tare da sun nazarce su, sun tattauna shawarwari da masana na ciki da na waje, da masu ruwa da tsaki da abin na ciki da makwabta ba, waɗanda za su fitar da matsaya ga abin da muka yarda domin san maslahar al'ummar mu ne, ga abin da ba mu yarda da shi ba don ba maslahar al'ummar mu ba ne? Ta za a yi sakaci da wannan kawai saboda tsoron barazanar wani, mu ce mun amince cikin kwanaki 3 ko kwanaki 4, wanda hakan sakaci ne da haƙuƙuwansu waɗanda suka shafe sama da shekaru 2 ana masu kisan kiyashi ta ɓangare ɗaya, ɗaya ɓangaren kuma a dawo a ci gaba da wato yi musu kisan kiyashi? Ma'ana wannan amincewar tamu tana da alaƙa da wato rayuwarsu ko rashin rayuwar al'ummar Falasɗinawa. Da haka ba abu ne mai wasa da za mai sauƙi da za a yi sakaci kawai mu fito mu ce mun amince ba saboda tsoron kar a kashe mu ko kada a ce za a gaba mu ba. A'a, za mu tattauna har sai wannan tattaunawa ta kai ga zaɓar abin da ya fi kusa ga ainihin dakatar da zub da jina na Falasɗinawa da kuɓutar da rayukansu daga kisan ta'addanci wanda Isra'ila take aiwatarwa a kansu. Wannan shine abin da yake wato faɗi, ko a dunkule ma dai duka saƙonsa ya ƙunsa, tare da tabbatarwa da duniya cewa wato nazartar wannan daftari ba zai ɗauki lokaci ba, za a yi hakan ne a cikin lokacin da yake ba mai tsayi ba. Sai dai lokacin da Trump ɗin ya ba da lokaci ne da ba su amince ba, suna buƙatar ƙari, kuma wannan ƙarin ba sa jiran umarni daga Amurka, kai tsaye sun ƙi ba da amsar, sun fara aiwatar da hakan a bayyane. Masu kallo, Allah muku rahama. Idan muka koma Gaza, abubuwa na ta faruwa Wanda kullum mun ce abubuwa na faruwa kuma ana tafka asara ga Isra'ila.
Amurka ta ce ta yadda ta ƙara musu ba.
Duk da yake hankali ya fi raja a wasu batutuwan, amma dai akwai muhimman abubuwa da za a yi nakaltowa game da abin da yake faruwa a yaƙin Gaza. Misali, idan muka duba ba da jima ba da Karal Qassam sun sanar da irin wato wani hari na musamman da suka yi a ranar Laraba, inda suka ce a jiya Laraba, sun sanar ne a jiya Alhamis, sai suka ce wato abin ya faru kenan shekaran jiya Laraba, suka ce sun kai farmaki akan birni na Yahuda, birnin Ashdod. Birnin Ashdod sun kai hari wannan birni na Isra'ila ta hanyar yin rorokoki akan birnin domin martani ga harin kisan kiyashi da ake akan fararen hular Falastinawa. Ba shakka a irin wannan lokaci da ake ganin Isra'ila take tuce ta lalata Hamas, to Hamas sun yunkuro ta yanda ta nuna Isra'ila da Amurka aka san abin da suke son su tabbatar. Abin da ya faru a ranar da Donald wancan mutum Netanyahu ya kai ziyara Amurka da kunya tashi da aka yi a lokacin aka je aka so aiwa Hamas Palestina mugun kisa, a lokacin mayaƙan suka yi fito ga sojojin Isra'ila suka kashe na kashewa, suka raunata na raunatawa, sauran suka sha da kafar su. Wannan dalili ne ƙara akan suna nan da ƙarfin su da tanadin su aka san yadda ake zato kamar da muka bayyana a baya. To shi ma wannan yana daga cikin sako mafi girma cewa suna nan har yanzu suna tsare da makamansu, suna ƙarƙashin ikon su da sarrafa wasu ba tare da wato jin tsoron wani ba, suna iya wato aiwatar da waɗannan makamai duk da irin abin da aka yi musu ana ganin kamar an rusa su. A irin wannan lokacin suke harba rokoki masu cin masu matsakaiciyar tafiya har su kai birnin Ashdod, masu cin gajeriyar tazara su je su kai hari. Kaga wannan yana nuna cewa makaman mutanen suna nan, ba fa an lalata makamansu ba. Kuma wannan ba komai ke fasara maka ba sai cewa a yau a duniya a ban ƙasa ba wasu jarumai da suka rage irinsu, babu su. In ma da wasu to ba su fito fili ba, saboda waɗannan musibin Gaza sun gurza su, sun wato me ake cewa sun trainanta su, sun zama wasu irin mutane kamar ba mutane ba. Duk wani soja da kake gani ya zama soja, ya zama jarumi, ai wahalar training ce, daga nan kurin sai yaƙi a aikace sai ya samu wata ƙwarewa. To wannan abu da aka yi musu ana ganin kamar rusa su ne, kawo ƙarshen su ne, ba komai yake zai haifar ba sai ƙara kafa su da ƙara ba su babbar dama ta su gagaru duniya. Domin waɗannan yara da aka haifa a tsakanin baraguzai, wani an kashe uwarsa, wani an kashe ubansa a gabansa, wani an rushe gidansu gaba ɗaya, shi ya gini ya danna kowa, shi kaɗai ya sha, shi ma ya ture baraguzai ne, ya danno ya taso ya fito, ko kuma masu ceto suka zo suka ɗauko shi, ya waiwayo ga gidansu a rushe, iyayensa ga gawakinsa nan an jera cikin likafani. Me kake tunani zai ji a zuciyarsa sama da kwafila da zazzafar kullata da kiyayya da ƙin kowa a wannan duniyar wanda ba al'ummarsa ba ne ba? Ire-iren waɗannan yara idan suka girma, Allah kaɗai san hatsarin da za su zama ga Yahudawa da hatsarin da za su zama ga duniya, musamman ƙasashen da suke taimakekeniya domin wato cutar da al'ummar musulmai Larabawa na Gabas ta Tsakiya. Da haka a hirɗin masu yin wannan abu, nan gaba za su gane sun muga shuka al'ummar su mugun abu ne. Haka zalika kafar yaɗa labarai ta Sarayal Qudus a wato bataliyar Jenin sun sanar da wato wata gagarumar nasara da suka samu. Suka ce bayan samun dawowar yanar gizo a yankin da suke a daidai wannan waje, sun ci nasarar a daidai misalin ƙarfe 1:19 sun ci na dare kenan, sun ci nasarar wato fasa wani bam wanda aka tana da aka bani wata nakiya ce a samfurin KG ta KJ na 37 KJ 37, inda suka wato fasa wannan nakiya kan wasu sojojin Isra'ila waɗanda suke ƙoƙarin kutsawa cikin wannan gari. Kuma harin ya yi nasara inda suka halaka waɗannan sojoji tare da raunata wasu. Haka zalika Sarayal Qudus sun sanar da ainihin wato ƙwace jirgi marasa matuki na sojojin Isra'ila yayin da ke gabatar da aikin leƙen asiri a wani yanki na wato unguwar Hawa da ke yammaci a kudanci na birnin Gaza. Haka zalika dai Sarayal Qudus ɗin sun harba wato miyagun rokoki ta hanyar amfani da motoshells a kan wani fago na sojojin Isra'ila waɗanda suka yi ayari suka yi sansani a wani yanki na Tal Hawa ɗin da ke kudanci na birnin Gaza tare da motocin yaƙin su. Basu an karɓa sai jin rokoki suka yi wato na su dakarun Sarayal Qudus a kansu, wanda irin wannan harin zai wahala kaga wani ya sha. Duk wanda ya sha to zai sha ne a raunace, bai san inda kansa yake ba galibi. Haka zalika kafafen yaɗa labaran Hamas sun tabbatar da cewa bayan dawowar wasu daga cikin Dakar Alkasam daga fagen daga sun faɗi yadda suka ci nasarar tarwatsa wata tankar yaƙi samfurin Merkava ta hanyar amfani da wato wasu nakiyoyi masu tsananin fashe waɗanda suka binne a gurin da ita wannan wato nakiya a wannan tankar yaƙi take ƙoƙarin giftawa. To tare kyanan bayan fasa wannan nakiya kuma suka buɗe wuta akan ita wannan tankar yaƙi, wanda hakan ya bayi ga tashi da wuta wannan tanka ta suka banka mata wuta gaba ɗaya, wannan tanka ta ƙone, wanda hakan ya bayi ga mutuwar wato sojoji tare da raunata wato sojojin da ke cikin wannan mota, wanda ya haɗa da direban ta da sauran sojoji ma'aikata da ke ciki, kamar da rahoton nasu ya nuna. Suka ci hakan ya faru a ranar 29 ga watan 9 shekara 2025. Wato kenan wannan ya faru duka kwanaki 4 da suka gabata, ranar 29, kaga yau muna 2 ga wata ko muna 3 ga wata, kwanaki 5 ga da suka gabata kenan wannan harin ya kasance, wanda shi ma na cikin muhimman abubuwa na nasarori da suka samu a cikin wannan yaƙi. To yan masu kallo, ana kuma bayan waɗannan bari mu cike muku da wasu 'yan bidiyoyi waɗanda suke nuna irin waɗannan gagaruman nasarori, waɗanda sun haɗa da wato wasu har-hare da suke ƙarƙashin aikin wato sandar Annabi Musa da sauran har-hare waɗanda suka saki a cikin wasu takaitattun bidiyo. Bari mu saka muku su tare da canja musu fasali.
الاقتحام على بعد أمتار من الهدف إن شاء الله يوقع دبابة قتيل.
أسود القسام أعدت لكم كمائن الموت لتذيقكم من موت الزؤام بإذن الله عز وجل. وإنا إن شاء الله سنظل على هذا الطريق حتى تخرجون من هذه البلاد، حتى نحرر أرضنا، حتى نحرر أقصانا ونصرنا بإذن المولى عز وجل.
نسأل الله لكم التوفيق والسداد. لا زلنا على جبل الرماة وخلفنا صوت الرسول يؤزنا لا تبرحوا.
To yan wasu kallo, Allah muku rahama, duka bayan kallon waɗannan bidiyoyi da abubuwan da suka gabata a daidai lokacin da ake ta musu barazana, mana iya yin tambaya mu ce idan Hamas suka duba waɗannan sharuɗa na Trump suka yi amincewa, musamman da buƙatar su ajiye makamai, shin Trump ɗin zai amince ya yadda a kawo ƙarshen yaƙin ba tare da sun ajiye makaman ba? Wanda wannan shine gaba mafi tsada, mafi hatsari, wacce aka jima ana ta taɓar za a je a dawo, a je a dawo, an kasa samun matsaya tsakanin wato Isra'ila da Hamas ko har da ma Amurka. Shin kuna ganin za su amince? Abu ne mai kamar wahala su amince da ita wannan buƙata na su ainihin wato ajiye makamansu. To idan ba su ajiye makamansu ba, aka ce za a mamaye su, ya kuke gani bayan irin wannan dama da suke da ita da waɗannan makamai da suke da su, menene ka iya faruwa? Ba shakka idan ta fuskar makami ne da ƙarfin tanadi, abu ne mai sauƙi, ana iya rusa su. To ba akwai wani sababin da zai wahala a rusa su, shine dogaran su da Allah subhanahu wataala da ƙoƙarin ɗabbaka karantarwarsa da tsare-tsaren addini da suke tafiya akai, wanda wannan shine jigo na cin nasara. Ya rage na sauran ƙasashen duniya za su sa ido a ci gaba da yi wa Gaza abin da ake mata. Ya rage na bayan wannan kuma idan duniya ma ta sa ido, wace irin bushewa zuciya Isra'ila take da ita, wace irin bushewa Trump da Amurka suke da shi, da har za a yi wa Gaza sama da abin da aka yi mata yanzu, saboda kawai sun ƙi yadda a biya buƙatar wato Netanyahu ta siyasa, shine Hamas sai sun ajiye makamai. Saboda wannan kawai a ci gaba da kashe mata da ƙananan yara. Ba shakka wannan abu ne da duniya za ta sa ido ta gani, kuma idan an yi din, nasara da ita Allah ce, yana ba da ita ga wanda ya zo so, kuma wal aqibatu lil muttaqin. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.